Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin man zaitun mafi girma guda 10 a jikin mutum. Kamar yadda muka sani cewa itaciyar zaitun itaciya ce mai albarka wacce Allah Maɗaukaki ya yi rantsuwa da ita a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi ne itaciyar da Allah ya ba wa Annabi Adam alaihi salamu domin ya yi amfani da shi wajen warkar da dukkanin wata nau'in cuta a nan duniyar banda mutuwa. Don haka zaitun ba shi da ƙayyadajjen adadin magani wanda yake yi wa ɗan adam, sai dai kawai ana sarrafa shi ne gwargwadon lalura, gwargwadon yadda amfaninsa zai bayar. Amfanin su ne kamar haka. Na farko, zazzaɓi. Wanda ya kamu da zazzaɓi kowane iri ne, yaro ko babba, zai yi amfani da man zaitun ya sha cokali ɗaya, sannan ya shafa a jikinsa. Wannan yana matuƙar tasiri fiye da yadda ba a zato. Zazzaɓi yana haifar da faffashewar ƙwayoyin halitta wanda suka haɗu suka bayar da jini a turance, wato blood cell. Shi ya sa idan aka kamu da zazzaɓi jiki yake saurin yin zafi. Haka kuma yana janye ruwan jiki, sai a sami ɗagawar daidaituwar ɗumamar jiki. Na biyu, matsalar ido. Wanda yake fama da matsalar ido ya yi ja, ƙaiƙayin ido, zubar ruwa daga idon, yawan ajiye kwantsa, gani hazo-hazo, sai ya nemi ainihin man zaitun ya rinƙa ɗigawa idan zai kwanta barci. Akwai zafi sosai amma kuma za a samu biyan buƙata. Na uku, matsalar riƙewar wani ɓangaren jiki, musamman masu fama da matsalar riƙewar wani sashi daga jikinsu ko kuma wata gaɓar. Sanannen abu ne wannan, ana yin amfani da man zaitun don kawar da wannan matsalar, ana shafawa a wajen da yake da matsalar. Na huɗu, ƙurajen fata ko na fuska. Wannan ma wata hanya ce wacce kusan an santa, ba wai ɓoyayyen abu ba ne ga mai fama da matsalar fata, tun ba ga ƙaiƙayin jiki ba har ya zuwa ƙurajen jiki da na fuska, ana yin amfani da man zaitun. Na biyar, atini ko ba haya da jini, ƙaiƙayin dubura. Wanda yake fama da atini wato kashin majina ya yi amfani da man zaitun ya sha kamar cokali 3. Wanda yake kashin jini shi ma haka. Mai fama da matsalar zafin dubura ko ƙaiƙayi ko ƙaiƙayinta ko kuma fitar baya, ya yi amfani da man zaitun wajen sanyawa a dubura. Wannan har ma likitancin zamani ya san da wannan hanyar. Na shida, matsalar kunne. Sanannen abu ne ga mai fama da matsalar kunne ta shafi ciwon kunne ko kuma toshewarsa ba a ji sosai, shi ma za a iya amfani da man zaitun. Idan kunnen yana yin ruwa sai a yi amfani da cotton ball a cire ruwan, sannan a ɗiga man zaitun a sanya auduga a toshe. Na bakwai, amosanin kai ko zubewar gashi. Wanda idan an yi masa aski yana yawan ganin farin gari yana fitowa daga fatar kansa, to ya riƙa amfani da man zaitun yana shafawa. Haka ma zai taimaka masa wajen sanya gashinsa ya yi taushi da kuma laushi ga sheƙi, sannan kuma zai daina karyewa. Na takwas, basir mai tsiro. Wanda yake fama da basir mai tsiro sai ya yi amfani da man zaitun, namijin goro da kuma garin tafarnuwa, sai a zuba ruwa lita 1 a dafa a rinƙa sha tsawon sati 3. Na tara, ciwon zuciya. A yi amfani da man zaitun a sha cokali 1. Na 10, fashewar leɓe. Fashewar leɓe a rinƙa amfani da man zaitun ana shafawa. Wannan insha Allah duk wanda ya daure ya yi amfani da su zai samu biyan buƙata, domin wannan babu ɗaya daga cikinsu wanda ba a jarraba su ba, sai dai wanda Allah bai sa yana da rabon warkewa ba. Wannan kuma hukunci ne na Ubangiji. A yi subscribe, a yi liking, a yi sharing, domin idan kai ba ka da matsala wani yana can yana neman mafita. Kana iya zama silar kwaranyewar wahalar wani. Mun kuwa san hakan yana da sakamako mai yalwa a gurin Allah. Allah ya sa mu dace, amin.